Wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana, sashen Hausa na Radio Faransa International RFI kula akan mitoci 22 da kuma mita 19.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A ƙasar Senegal dai a jajibirin zaɓen 'yan majalisu, jami'oyi yanzu haka na ta ƙoƙarin ganin sun samu goyon bayan al'umma don neman kujeru 165 da ake da su a zauren wannan majalisa. A ƙasar Kenya kuma, hukumar zaɓen ƙasar ta gargaɗi shafin sada zumunta na Facebook da ya yi ƙoƙarin shafe wasu daga cikin saƙonni marasa daɗi. Idan haka kuma ta samu ba, to kamfanin zai tattara ya nasa nasa domin barin wannan ƙasa. Sai a Amurka, a yankin Kentucky yanzu haka akalla mutane 16 ne aka sanar da sun mutu sanadiyar ruwan sama masu ƙarfin gaske. Ga labaran yadda muka same su, bar mu suma da Najeriya, inda wani tsohon ministan ilimin ƙasar Emeka Nwajiuba ya shigar da kara don ganin an soke takarar Bola Ahmed Tinubu da Atiku Abubakar, 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki, da PDP ɓangaren adawa. Tsohon ministan ya shigar da wannan kara ga babbar kotun kolin ƙasar da ke Abuja, birnin tarayya, tare da rakiyar wata ƙungiya mai suna Incorporated Trustee of Right for All International. Wannan ɗan Najeriya na zargin waɗannan 'yan takara da sau ƙuri'u yayin zaɓen fidda gwani a jam'iyyoyin siyasar da suka hada da APC da PDP. A ƙarshe kuma ya buƙaci kotu ta tsayar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyya mai mulki APC kenan. Hukumomin Burkina Faso a jiya Juma'a sun bayyana damuwa da takaici ganin ta yadda ake samun mata da ke dafa mayaƙan jihadi a hare-haren da suke kaiwa cikin wannan ƙasa. Ministan kula da jinsi da iyalai kuma na ƙasar ta Burkina Faso, Salimata Nebi, ce ta sanar da haka yayin wani taron manema labarai. Jami'ar gwamnatin ta bayyana cewa kasancewar mata da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a wannan lokaci na dab da zama ruwan dare a wani lokaci da hukumi ke iya ƙoƙarin su don ganin sun magance matsalar ta'addanci da rashin tsaro a faɗin ƙasar ta Burkina Faso. A ƙarshe minista ta bayyana cewa biyo bayan harin ta'addanci da wasu tsageru suka kai wa ayarin sojojin ƙasar ranar 25 ga wannan watan da muke cikin sa a yankin Kelbo da ke arewacin ƙasar, an hango mata na ta kwashe gawawwakin mayaƙan jihadi tare da kai ɗauki ga waɗanda suka jikkata. Kotun kolin ƙasar Mali ta fitar da sammacin ƙasa da ƙasa don cafke wasu manyan jami'an tsohuwar gwamnatin ƙasar da ke zaune a ƙetare, waɗanda ake zargi da aikata laifuka da karkata wasu maƙudan kuɗaɗe na cinikin makamai. Sanarwar da aka fitar a jiya Juma'a ta bayyana cewa uku daga cikin mutanen huɗu dai tsofin ministoci ne waɗanda ake zargi da hannu wajen yin sama da faɗi da miliyoyin kuɗaɗe. Mutanen huɗu sun haɗa da tsofin ministocin kuɗi Bubu Sise da Mamadu Igor Diarra, sai tsohon ministan tsaro kenan Shema Hubert Coulibaly. Kamar yadda aka ji a kanun labaran duniya, a Senegal a jiya Juma'a ne aka kawo ƙarshen yaƙin zaɓen 'yan majalisu na ƙasar, zaɓen da za a yi a gobe Lahadi kenan 31 ga wannan watan da muke cikin sa. Kujeru 165 ne jami'un siyasar ƙasar za su nemi lashewa, inda ake da jam'iyyu takwas za su kara a zaɓen da ke a matsayin zakaran gwajin dafi ga shugaban ƙasar Macky Sall, da tarin 'yan ƙasar ke kallonsa a matsayin wanda ya gaza wajen magance matsaloli da suka hada da tsadar rayuwa, rugujewar 'yancin faɗa a ji. 'Yan siyasa ɓangaren adawa sun shirya kam a wannan zaɓe na ganin sun samu rinjaye a zauren majalisar, wata hanyar tilasta wa shugaban ƙasar canza salon siyasa da ma damawa da 'yan adawa a shugabancin ƙasar ta Senegal. Kotu a Faransa na zargin wasu 'ya'yan tsohon shugaban ƙasar Gabon Omar Bongo Ondimba guda biyar kenan bisa mallakar wasu kaddarori ba bisa ka'ida ba. Pascaline Bongo mai shekaru 66, babbar 'yar tsohon shugaban ƙasar ta Gabon da ta riƙe mukamin shugabar fadar shugaban ƙasar a lokacin sa, haɗe da tsohon darekta a majalisar ministocinsa Omar Denis JR Bongo mai shekaru 28, wanda kuma jikan shugaban ƙasar ne Denis Sassou Nguesso. Jan Matuwa mai shekaru 38 da Joseph Matuwa mai shekaru 40 na daga cikin mutanen da kotu za ta zurfafa bincike a kai. Tsohon shugaban ƙasar marigayi Omar Bongo na hannun daman Faransa ne a lokacin, kuma ya mulki ƙasar Gabon mai arzikin man fetur daga shekara ta 1967 har zuwa rasuwarsa a shekara ta 2009. A A yankin Kentucky na ƙasar Amurka, akalla mutane 16 ne suka rasa rayukansu sanadiyar ruwan sama masu ƙarfin gaske, wanda ake kyautata zaton adadin zai iya zarce haka nan gaba. Iftila'in ya sa shugaban ƙasar Joe Biden aiwatar da dokar ta ɓace tare da aikewa da ƙarin jami'an kai ɗauki zuwa yankin cikin gaugawa. Rahotanni daga yankin na nuni cewa an fuskanci zabtarewar ƙasa a wasu yankuna, yayin da wasu mazauna yankunan suka tsinci kansu tsakiyar ruwa bayan dacewar hanyoyin sufuri. A Amurka dai, a wani zaman majalisar dokokin ƙasar a jiya Juma'a, 'yan majalisun ƙasar sun amince a karatu na farko da ayar doka na mallakar bindigogi na kawo ƙarshen mallakar bindigogin yaƙi kenan da ƙananan makamai masu sarrafa kansu. Cimma wannan mataki na zuwa ne a wani lokaci da aka fuskanci kisan fararen hula. Ga duka alamu zai wuya a cimma gaci, duk da cewa masu goyon bayan shugaban ƙasar a zauren majalisa na da rinjaye a wannan tafiya, inda suka samu ƙuri'u 217, masu adawa suka tashi da ƙuri'u 213. Ana kyautata zaton majalisar zartarwar ƙasar ta yi watsi da matakin kamar yadda aka saba tsawon shekaru. Karfe 8 da mintuna 6, sai mu je ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa a cikin shirin Tambaya da Amsa daga sashen Hausa na Radio France International RFI tare da abokinku Michael Kuduson. Tambaya da Amsa shiri ne wanda a cikinsa muke kawo muku amsoshin wasu daga cikin tambayoyin da masu sauraronmu suka aiko mana, kuma duk mako yake zuwa muku a lokaci irin wannan. Daga cikin tambayoyin da za mu amsa a yau, akwai wadda ke neman bayani akan shigar ƙasashen Togo da Gabon ƙungiyar ƙasashen renon Ingila ta Commonwealth. Sai ku kasance tare da mu. Madalla, bari mu buɗe taskar tambayoyin namu da wannan tambayar da muka samu daga Usman Manaka Mai Ruwa Road Funtuwa a jihar Katsina. Ya ce, me ake nufi da dokar mallakar makamai a hukumance? Me hakan yake nufi? Kuma wake da alhakin sanya wannan dokar mallakar makamai don kare kai tsakanin gwamna da jami'an tsaro? Wakilinmu na Kaduna a Najeriya, Aminu Sani Sado, ya mika wa Dr. Awwal Abdullahi wannan tambayar, kuma ga yadda tattaunawarsu ta kaya.
Mallakar makami wani abu ne wanda shike doka ta ba da cewar wani bai dan adam shi kaɗai ba zai mallaki makami a Najeriya ba, sai dai idan yana da dangantaka da harkar tsaro, wato idan shi dogari ne na tsaro ko kuma ma'aikaci ne na tsaro wanda ke sanye da kaki, kuma hukuma ta amince da wannan tsarin da yake ƙarƙashi domin ɗaukar makami don kare rayuka da dukiyoyin al'umman Najeriya da Najeriyan kanta a matsayinta na ƙasa. Wannan shine ake nufi da mallakar makami, ko kuma wane ne ya kamata ya mallaki makami, ko a hukumance wace hukuma ce za ta iya mallakar makami, ko wace hukuma ce take da ikon ba da makamai. Wannan a dunkule kenan.
Wake da alhakin sanya wannan doka?
Gwamnatin tarayya ita ke da alhakin sanya wannan doka. A ƙarƙashin gwamnatin tarayya, kundin tsarin mulkin Najeriya, ita ce kaɗai take da damar da za ta ba da damar mallakan makamai. Sai dai a halin yanzu akwai wasu dokoki da ake a majalisar tarayya. A ko jiyan nan an yi karanta wannan dokokin, inda ake nema za a fito za a ƙirƙiri wasu hukumomi wanda za ku su kula da ƙerawa da mallakar ƙananan makamai, kerawa da mallakar manyan makamai, kuma da suwaye ya kamata a ce sun mallaki wannan makaman bayan hukumomin soja. Wato idan wani yana so zai mallaki makami, a ita wannan hukumar da ake ƙoƙari a kirkira yanzu, wanda ina jin karatunta ya je mataki na uku a majalisar dattawa, kuma saboda matsalar da aka samu ta harkar tsaro ɗin nan daga yunkurin da aka kai wa ayarin shugaban kasa lokacin hanyarsa ta zuwa Daura, da kuma yunkurin da aka kai na fasa gidan fursuna na Kuje ɗin nan, da kuma yunkurin nan na baya-baya shi ma wanda aka yi aka kai hari ga sojoji masu kula da rayuwar shugaban kasa da kuma fadar shugaban kasa kanta, ya sa ita kanta majalisar dattawa ta bankaɗo wannan abu, an ci gaba an mashi wato abin da ake kira da turanci accelerated hearing, wato Saurare na gaggawa wanda har ya ba da damar an yi mashi karatu na uku, kuma wannan yana nuna cewa cikin ƙanƙanin lokaci za a majalisa za ta amince da wannan hukuma wanda za a tura wa shugaban ƙasa ya sa hannu. Idan ya sa hannu, wannan hukumomin za su zo ga aiki wanda kamar yana ce waye zai mallaki makami, wani irin makami za ka iya mallaka, a wani mataki za a iya mallaka makamin, yaya za a yi a hana shigowa da ƙananan makamai, ya za a yi a hana shigowa da manyan makamai, wa'in irin dokoki za a sa wanda suke riƙe da ƙananan makamai ko kuma suke riƙe manyan makamai wanda suke ba su ba cikin aikin hukumar kundin tsarin mulki ya amince da cewa za su iya riƙe makamai, wato hukumomin tsaro kenan.
Ta matsayinka na masanin harkar tsaro, wa yake da haƙƙin? Don wani sa'in gwamnoni na cewa mutane su mallaki makamai su kare kansu. Me za ka ce?
Babu gwamnan da yake da hurumin da zai iya cewa wani ɗan jiharsa dan shi yana gwamna cewa ya mallaki makami. A'a, babu gwamnan da ke da wannan hurumin. Kundin tsarin mulki bai bashi wannan ƙarfin da zai iya baiwa wani makamai ko baiwa wa'insu makamai domin kare kansu ba. Harkar makamai harka ce ta gwamnatin tarayya, harka ce ta jami'an tsaro. Karkamanta, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce gwamna shine shugaban hukuma ko kuma shine shugaban tsaro na jiharsa, amma kasancewar bai ba shi damar mallakan wani ɓangare na harkokin tsaro na Najeriya ba. Wato in na ce harkokin tsaro, ina nufin kaman waɗanda suke sanye da kayan sarki kenan, daga 'yan sanda zuwa soja zuwa civil defense zuwa DSS zuwa duk wani ɓangare ma dai da zai sanya kaki bisa ga kundin tsarin mulkin Najeriya da aka ba shi damar ɗaukan makami. Babu gwamnan da ke da cikakken ikon ba su umarni akan su yi wani abu ko kar su yi wani abu, sai dai haɗin gwiwa da haɗin kai da kuma aiki tare, neman shawara da kuma ba da shawarwari. Don haka babu gwamnan da ke da izini ko hurumi ko damar da zai baiwa wani makami ko ya baiwa wa'yansu makami a jiharsa da niyyar cewa wai su kare rayukansu ko rayukan al'umma. A'a, yanayi ne ya kawo har yasa kaji gwamnoni suna irin wa'annan maganganun, saboda yanayin tsaron ƙasar fi sabilillahi ya taɓarɓare, al'amuran sun lalace, an rasa gano bakin zaren bare a ce an kama shi bakin zaren an ɗinke yadda al'amura za su tafi daidai. Shi ya baiwa gwamnonin dama, watakila saboda sun yi rantsuwa da Alkur'ani ko kuma da Bible ga Kiristoci kenan, a lokacin da za su kama aiki na cewa za su tsare rayuka da dukiyoyin al'ummomin da ke jiharsu. Wannan sun yi wannan rantsuwan, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce su ne shugabannin kula da tsaro na jihohinsu, amma ba su da hukumomin tsaro a ƙarƙashinsu.
Dr. Awal Abdullahi, muna.